A jiya ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fitar da jerin sunayen ministocinsa da kuma ma'aikatun da za su gudanar da ayyukan nasu. Daga cikin ministocin nasa, ministoci 33 za su kasance manyan ministoci ne, yayin da ministoci guda 12 za su kasance ƙananan ministoci, wato Minister of States. To sai dai ba a nan gizo ke sakar ba. Batun ma'aikatun da waɗannan ministoci za su yi aiki shine ma mai dandalin shafukan sada zumunta a Najeriya, musamman daga arewacin Najeriya, yadda ake ta gunaguni kan ma'aikatun da shugaban ƙasan ya ware wa ministocin da suka fito daga arewa. Kuma haka ne tabbas, kamar yadda muka duba ma'aikatun da aka ware wa ministocin gaba ɗaya, yayin da muka yi duban tsanaki mun fahimci cewa haka batun yake, domin daga cikin ministoci guda 10 da arewa maso yamma ta samu, guda 5 gaba ɗayansu ƙananan ministoci ne. Kamar da yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, ɓangaren da ya shafi tsaro, shari'a da majibantan fanni irin wannan, gaba ɗayansu Tinubun ya ba wa arewa ne. Amma kuma ɓangaren da ya shafi tattalin arziki gaba ɗaya yana kudu. Misali, ministan tsaro, ministan harkokin cikin gida, ministan shari'a da kuma ministan harkokin 'yan sanda gaba ɗaya sun fito ne daga arewacin Najeriya. Yayin da dukkan ministocin da suka shafi tattalin arziki irin na su kasafi gaba ɗayansu sun fito ne daga kudancin Najeriya. Idan muka duba abin ta ɓangaren shiya-shiya, shiyar arewa maso yamma ta samu ministoci ne guda 10, amma daga cikin ministoci guda 10, guda 5 ƙananan minista ne, yayin da guda 5 su ne manyan minista. Ita kuwa kishiyarta shiyar kudu maso yamma, wato shiyar da shugaban ƙasan ya fito, ta samu ministoci ne guda 9. Daga cikin taran nan guda 7 dukkansu manyan ministoci ne, yayin da guda 2 ne ƙananan ministoci. Shiyar kudu maso yamma ɗin su ne suke da ministan sadarwa, ministan kuɗi, ministan sufuri, ministan wuta, ministan albarkatun ƙasa da kuma yawon shakatawa. Wani mai suna El Bonga a shafinsa na Twitter yake cewa ba da jihar Kano ministoci guda 2 kuma dukkansu ƙanana, wannan shine abu na farko da ya taɓa faruwa a tarihin jihar Kano. Ya ce sun cire sunan Maryam Shetty saboda suna tunanin ya kamata a ce Kano ta samu ma'aikata mai tsoka. To amma kuma daga ƙarshe aka bata ƙananan ministoci har guda 2. Ya ce ba na jin wannan ya taɓa faruwa a jihar Kano tun daga 1999. Ita kuma shiyar arewa maso gabas ta samu ministoci ne guda 7. Daga cikin waɗannan ministoci guda 7, guda 6 dukkaninsu manyan ministoci ne, yayin da guda ɗaya ne ƙaramin minista. Shiyar ita ce ta samu ministocin ilimi, lafiya, harkokin 'yan sanda, harkokin cikin gida, noma da kuma harkokin ƙasashen waje. Har ila yau, Tinubu ya tumɓuke mamayar da Arewa take yi a ministocin Abuja, yadda ya naɗa ministan Abuja a karo na farko daga kudancin Najeriya tun daga 1999. Tun daga wannan shekara 'yan Arewa ne ke ministan babban birnin tarayya tun daga zamanin Obasanjo, Yar'adua, Goodluck da kuma Buhari. Kafin 1999 waɗanda suka yi ministan Abuja daga kudu su ne Ajose Adeogun wanda ya yi a shekara ta 1976, sai kuma Emeka Okoye wanda ya yi a 1981. Amma tun da aka dawo dimokuraɗiyya 'yan arewa ne ke yi, sai yanzu aka naɗa daga kudu, aka naɗa Nyesom Wike. Baya ga wannan, bisa ga alama shugaban ƙasa shi ne zai zama ministan arzikin man fetur. Domin kuwa yana da ƙananan ministoci ne na ma'aikata har guda biyu, ba tare da kuma ayyana wane ne babban ministan ba. Idan za mu iya tunawa dai, shi ma tsohon shugaba Muhammadu Buhari shi ne ya yi ministan arzikin man fetur a zamanin mulkinsa. Idan muka dawo kan korafin da 'yan arewa suke yi kan wannan rabon ma'aikatu na ministoci, Comrade Abba Sani Pantami ya wallafa a shafinsa na Facebook inda yake cewa, a matsayinka na mai ilimi wanda ya san hukumomi da ma'aikatun Najeriya, bai ma kamata a haɗa wayannan mukaman na kudu da na arewa ba. Ministocin kudu: Power, Works, Transport, Humanitarian, Finance, FCT, Communication, Petroleum, Gas, Industry and Trade, Tourism, Aviation, Youth, Women Affairs, Sport, Innovation and Technology, Solid Minerals, Marines. Ministocin Arewa: Interior, Education, Defense, Budget and Planning, Agriculture, Special Duties, Police Affairs, Minister of Justice, Health, Housing and Urban, Foreign Affairs, Steel Development, Information, Labor, Water Resources. Ya ce mu 'yan arewa mu ne muka jawo kanmu, laifinmu ne muna magana wasu na mana kallon don adawa ne yasa muke magana. Na tabbata da azawa ce za mu yi shiru mu koma gefe mu yi ta dariya domin mun samu abubuwan yin adawa da gaske. Babbar damuwarmu a wannan gwamnatin shine a samu manyan mukamai da al'umman arewa za su amfana da wasu manyan ayyuka, amma duk kujerun da ya dace arewa ta samu an kai su can, kuma mun tabbata za su yi ƙoƙari, amma fa ƙoƙarin yankinsu kaɗai, kamar yadda muka fara gani tun yanzu. Amma watakila sai a nan gaba za ku fahimci abin da muke nufi. Allah ya kyauta. To amma fa ra'ayi riga, kowa da irin tasa. Da yawa daga waɗanda suka yi tsokaci a wannan postin nasa na bayyana cewa babu wani laifi fa don Bola Ahmed Tinubu ya zaɓo nasa, domin hakan ce ta faru a lokacin Buhari. Amma 'yan arewan da aka ba su mukami ba su wani taɓa kama arewan wani abin a zo a gani ba. Kamar yadda Abubakar Aufan yake cewa, to ya kuke so kowa ya samu dama da nashi yake damawa. 'Yan arewa namu suka fara samun wannan damar lokacin Buhari, amma ba su taimaki kowa ba sai danginsu. Don haka ku ƙyala Bola, shi da ya san ciwon nashi, ya taimaki yankinsa. Shi kuma Ambasada Abdullahi Shu'aibu Mai Gado yake cewa, fatan su kasance masu adalci da jajircewa. Kwanan nan aka yi manyan mukamai a arewa, aka yi ta cece kuce akan ba su gamsar ba. A gwada wannan ɗin a gani, tunda haka al'adar Najeriya take gurin duk shugaban da ya samu dama. Wannan batu dai shi ke ci gaba da jan hankali a yanzu haka a shafukan sada zumunta a Najeriya. Ku menene ra'ayinku akan wannan abu?